Assalamu alaikum. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa an kama Ɗan Bello wanda yake bidiyo na barkwanci da kuma wayar da kan mutanen arewacin Najeriya, musamman Najeriya gaba ɗaya, akan abin da yake faruwa na zalunci wannan gwamnatin da suke yi. To, in iya tunawa ne, wata 2 da ya wuce ya bankaɗo irin malamai da suka tsunguma a cikin siyasa Najeriya, aka same su dumu-dumu da karɓan contract, musamman malaman Izala, aka same su da karɓan contract daga ƙungiya guda uku. Na farko akwai Izala Kaduna, an same ta da karɓan contract na aiki daga federal government. Akwai kuma Izalatu, wato Izala Jos, da kuma wayansu ɗariku wanda aka samu sunansu da account number su ya Ɗan Bello ya bayyana, suka karɓi contract na daga wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma ba a yi aikin ba. Wannan ya fusata mutane da magoya bayan wannan malamai, suka mishi Allah wadai, suka tsine wa Ɗan Bello. Sannan kuma kowa ya san Ɗan Bello, ya san irin aikin da yake yi. Aikin Ɗan Bello shine yana ƙoƙari ya bankaɗo duk wani azzalumin da yake satan dukiyan ƙasa, musamman kwanaki ya bankaɗo irin satan da matan Ganduje ta yi a lokacin da take karagar mulki da kuma yaransa. Wannan kuma ya sa ya samu baƙin jini da yawa daga magoya bayan Ganduje da kuma magoya bayan addinin Musulunci na ƙungiyar Izala, Izala 1, Izala 2 da sauran waƴansu ƙungiya. To kuma a bisani kuma waƴansu mutane suna ga cewa abin da Ɗan Bello yake yi yana yin ya yi daidai, saboda wannan yana wayar da kan mutane ne su san me yake faruwa a ƙasansu, yana kuma nuna musu cewa waye ne azzalumi, waye ne ya kamata su gane cewa wannan azzalumi ne. To waƴansu sun ce kuma yana wuce gona da iri, amma yanzu yanzu kuma muke samun labarin cewa dama an kama shi a filin jirgi na sama na Aminu Kano da ke Kano. Waƴansu jami'an tsaro ne suka zo daga Abuja, suka zo suka kama shi, amma sun sake shi. Ba jimawa ba suka mishi tambayoyi, bayan sun mishi tambayoyi kuma sun sake shi. Shi Ɗan Bello ma an yi hira da shi a gidan rediyo na DHL, aka yi hira da shi akan me zai iya faɗi akan kama shi da aka yi, kuma zai iya yin bayani akan wani irin tambayoyi suka mishi. Ya ce kawai tambayoyin da suka mishi wani tambayoyi ne, bai faɗi tambayoyin ba, ya ce wani turanci suka yi tsakanin su da shi. Sannan kuma ya ce baya tsoron cewa zuwan shi Najeriya za a kama shi. Ya ce fa shi ya shirya tsaf, don ya zo da kayan gidan yarin shi ne, har ma ya ba da dariya wa ɗan jarida cewa shi fa ya shigo Najeriya da kayan gidan yari ne, ya san cewa za a iya kama shi don a Najeriya muke, kuma ya san cewa gwamnatin Najeriya tana haushi da shi, irin yanda ya sa ta a gaba yana baƙanta ta a zuciyan 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya. So ya ce shi ya shirya tsaf, ya zo Najeriya ne ya kawo ziyara wa 'yan uwansa da abokanan arziki, amma ya shirya tsaf, duk abin da zai faru ya shirya tsaf. To a zahiri Ɗan Bello fa jan wuya ne, don duk abin da Ɗan Bello ya faɗi yana da dalili kuma yana da evidence, wato yana da cikakken bayani da zai iya kare kanshi. Ba wai haka kawai yake ɓata sunan mutum ba, a'a, yana da cikakken bayani. Duk wanda ya ce zai kai ƙaran shi, ya ce bismillah a kai ƙaran shi, yana da cikakken bayani da zai kai kuma zai iya kare kanshi a koyaushe ne. To Allah ya sa, Allah ya taimaka, Allah ya kare na gaba. Mu dai muna bayan Ɗan Bello. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, insha Allah zan kawo muku cikakken bayani.